Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
'Yan ƙasarmu ba sa ƙyamar baƙo, ba kuma a san mu da wariyar launin fata ba. Wata 'yar tsakar gida ta ja hankalina a saƙon da ta turo min ta shafina na Instagram, wanda ya sa na ji zuciyata ba ta yi min daɗi ba, domin tabbas a zancenta akwai ƙamshin gaskiya don an bar jaki an koma ana dukan taiki. Baiwar Allah ta bayyana min cewa ita 'yan Nijar ce, kuma tun tana yarinya take sha'awar zuwa Najeriya domin yadda mutanen ƙasar ke gudanar da al'amuransu na burge ta, kuma yanzu ta kasance masoyiya kuma mai bibiyar tashar tsakar gida. A zatanta, Najeriya ƙasa ce ta zaman lafiya da ƙaunar al'umma, ɗan gari da baƙo, ba tare da nuna tsangwama ko wariya ba. Amma abubuwan da suke faruwa kwanan nan sun fara canza mata tunaninta kan yadda ta ɗauki ƙasar, musamman abin da ke faruwa a masana'antar Kannywood. Jarumai da dama sun fito suna sukar Hadiza Gabon da Amina Amal gami da goranta min su ba 'yan ƙasa ba ne, inda suke danganta abin da ake zargin sun aikata da cewa al'ada ce ta ƙasarsu suka kwaso za su yaɗa ta a Najeriya. A hakikanin gaskiya ban taɓa magana a karan kaina kan kowane lamari ba sai wannan karan, domin wannan rashin adalci ne ga su waɗanda ake zargi da ma baƙi mazauna ƙasar waɗanda ba su aikata laifin komai ba, da ma mu 'yan ƙasar, domin ba da yawunmu ake wannan kalamai na nuna kyama ga baƙi ba. Na tabbata ko Turawa da suke ba da daman auren jinsi ba za su ce hakan al'adarsu ba ce, don ba su daɗe da karɓar al'adar ba. Ita kuwa al'ada ita ce abin da al'umma suka aminta suka gina a kai tun iyaye da kakanni. Don haka babu yadda za a ce al'adar maɗigo al'ada ce ta Kamaru ko Gabon ko wata ƙasar Afirka. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya irin haka ta faru, wanda wasu 'yan mata suka fito duniya suna tona wa kansu asiri, suna bayyana yadda suke gudanar da masha'ar maɗigo, wanda labarinsu ya zama kanun labarai kowane lungu da saƙo, don su nasu abin ya fi ƙazanta kuma ya fi muni. Amma wancan lokacin ban ji an ce za a fitar da su daga ƙasar ba, tunda su 'yan asalin Najeriya ne. Haka zalika, da fara jin kalmar maɗigo a Najeriya na fi shekara 20. Tun ban san me ake nufi da kalmar ba, har na zo na fahimci tana nufin mace ta nemi mace 'yar uwarta, har su biya wa kansu buƙata. Wanda hukumar Hisba ta nan Kano ta sha kamawa gami da hukunta mata da suka aikata wannan laifi. Kai har auren mace da mace an yi, kuma 'yan nan ƙasar Najeriya. Kuma duniya ta sani an kama ma'auratan an hukunta su. Ina ba da wannan labari ne ba don in tona asirin ƙasata ba ko in gwasale masu yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a. A'a, sai don in nusar da masu sukar Hadiza da Amina cewa su ma fa 'yan adam ne ajizai da za su iya kuskure kamar yadda su ma masu magana kan yi kuskure a fili ko a ɓoye. Kuma dukkansu suna da kalmar shahada a baki da zuciyarsu, kasancewarsu ba 'yan ƙasa ba, bai kamata a nuna musu kyama don ana zargin wai wataƙil sun aikata laifin da ba su suka fara aikatawa a cikin ƙasar har a danganta hakan da al'adar ƙasashensu ba. A ƙarshe ina roƙon duk wani wanda bai ji daɗin wancan jawabi na ɗaiɗaikun jarumanmu ba, da su yi haƙuri su kuma ci gaba da kallon ƙasar da darajarta da kima, da kuma wannan hali da aka san da shi tun fil azal na ƙaunar baƙo daga ko'ina yake a duniya. Tambihi, ba na goyon bayan mai aikata wannan mummunar ɗabi'a, ɗan ƙasa ko ba ɗan ƙasa ba. Domin mai aikata wannan mummunar ɗabi'a yana daga cikin waɗanda Allah ba zai kalle su ba ranar alƙiyama. Kana za a tashe su da mutanen Annabi Lutu. Kuma ko a duniya tabbas ababen ƙyama ne a cikin kowace irin al'umma mai lafiyayyen hankali. Amma haka zalika ba na goyon bayan wariyar launin fata, nuna ƙyama ko kalamai na ɓatanci ga baƙo ko daga ina yake. Ɗan uwa ne. Ko ba mu haɗa ƙasa ba, mun haɗa addini. In ba mu haɗa addini ba, mun haɗa yare. In ba mu haɗa yare ba, Mun haɗu a launin fata. In ba mu haɗu a launin fata ba, mun haɗu a nahiyar Afirka. In ma ba mu haɗu a nahiya ba, mun haɗu a matsayinmu na dukkaninmu 'yan adam ne da Allah ya ba wa mafi girman daraja.